أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الكرام ومن سلك مسلكهم واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, yau muna 8 ga watan Zulqa'ada, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai kenan da 28 ga watan Mayu na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma yau ma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da karatu ne a wannan littafi na Sharhu Masailil Jahiliya. Sannan a jiya mun tsaya ne a mas'ala ta 94, wanda wannan mas'ala tana bayanin wa'annan da suke aiki da ka kuma suke yin aiki da son zuciya, cewa daga cikin abubuwan da suke yi na sharri wanda musulunci ya kwaɓe su, kuma musulunci ya zo da abin da shine daidai, shine kuma adalci, shine kuma abin da ya kamata da abi ko ya wajaba. Yana daga cikin abin da suke a kai na addini, shine a kama mutum sakamakon laifin da wani yayi. An kama mutum ne ba wai dan shi yayi laifi ba, a'a, wani shi yayi laifi, wani shin nan na kusa da shi ko ba na kusa da shi ba. Wannan wato yin aiki ne da ka, ko kuma yin aiki ne da son zuciya, na idan masu yin wannan aikin sun san cewa ba daidai suka yi ba, kamar yadda bayani ya gabata cewa yannan ana yin aiki da shi, kuma mun ba da misali da irin yadda jami'an tsaro su ke aiki da wannan a wannan ƙasa tamu. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya gyara mana baki ɗaya. To a jiya inda muka tashi cewa alwajib, abin da yake wajibi, annal jarimata takhtassu bi sahibiha, wato duk wani aiki na ta'addanci ya keɓanci wanda ya yi aikin ne, bai shafi wanda ba ruwan shi ba, na kusa da shi ko ba na kusa da shi ba. Wa yuqtassu min sahibiha, kuma idan an tashi ɗaukan hukunci daga hukuma, idan za a yi hukunci, wato za a yi hukunci ne daga wanda ya yi wannan ta'addancin, ba abin ya shafi kowa da kowa ba. Hadha huwa al-adl, wannan shine kadai adalci. Shine na ba da misali kaman a ce a wani wuri sai a ci zarafin jami'an tsaro, 'yan sanda ko sojoji ko wasu dai daga cikin jami'an tsaro. To ya kamata ne a yi bincike, waɗanda suke da laifi da hannunsu cikin wannan aikin su kaɗai za a yi ma hukunci, hukuncin da zai sa gaba wani ba zai yi ba. Amma wanda bai ji ba bai gani ba, to a ƙyale shi, kada a zalunce shi. In dai har adalci ake so a yi, ana kuma son a yi abin da Allah zai yarda, ana son kuma a yi abin da yake shine adalci. Sai dai in za a yi aiki da ka ko kuma a yi aiki da son zuciya, bayan an san ga abin da yake gaskiya, a ce ba a buƙatar yin aiki da ita. Domin a yau haka ake, gaskiya tana bayyana amma sai a ce ba a buƙatar da a yi aiki da ita, ana so ne a yi aiki da san rai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To maɗaukakin sarki ya ce faman i'tada alaikum, wanda ya ƙetare iyaka a kanku, ya yi ta'addanci a kanku, fa'tadu alaihi bi mithli ma i'tada alaikum, ku ɗauki doka a kan shi da irin yanayin yanda ya yi a gare ku. Ma'ana a bar ma hukuma ta aiki tare da tsawatarwa ga wani na cewa ba wanda zai dai irin wannan aikin a gaba. Shi ma kuma wanda ya wannan aikin, hukuncin da za a yi mishi zai yi da na sani ta inda gaba in an ƙyale shi ba zai ƙara iya yi ba. To falhasilu, abin da ya tabbata, anna hadhihi qa'idatun azima, wannan ƙa'ida ce mai girma, annal jarimata takhtassu biman fa'alaha, aiki na ta'addanci ya keɓanci wanda ya aikata wannan aikin.
Wala tatanawalu ghayrahu, kuma aiki na ta'addanci idan an tashi yin hukunci ko ramuwa bai kamata ya shafi wanda yake ba shi ta'addancin ba, wanda yake wato ba ruwan shi kenan, ya barranta, ba shi aikata aikin ba. Fa in qulta, idan ka ce yaridu ala hadha, abinda zai iya tahowa ga haka, annallaha ja'ala diyatal khata'i ala al-aqila, ai Allah madaukakin sarki ya sa diya wacce take za a karɓo wannan diyan sakamakon kisa na kuskure, an sa ne ga su waɗanda ake ce ma'aƙila, ma'ana dangi na shi wannan wanda ya yi kisa ta ɓangaren asibai, ma'ana ta ɓangaren wanda alaƙar shi da su ta namiji ne kai tsaye. Mun fahimta ai ko? Wannan in ka ce haka, walam yaj'alha 'ala al-qatil, bi a ce wanda zai biya diyan shi wanda ya kisa ba. Alaysa hadha fi tahmilun li ghairi al-mudhnibi bi dhanbi ghairihi? Wannan bai zamanto an ɗora laifi ga wanda ba shi yayi laifi ba, aka ɗora mai laifin wani shi? Naqulu, sai mu ce maka la, a'a, ba haka aka yi ba. Hadha min al-adli, wannan yana daga cikin adalci, wa ta'awunu, da kuma taimakekeniya. Wanda yake dan uwanku ko ɗa a gare ku ko uba a gare ku, idan aka same shi da illa ta yayi kisa, kisa na kuskure, to lamma kana alqatilu khata'an ghayra muta'ammid, a lokacin da shi wanda yayi kisan yayi ne ta kuskure ba da ganganci ba, abinda misali yayi irin wannan abun ba a yi ya kai ga kisa. Mun fahimta ai ko? Kamar misali a ce malamin makaranta yana horar da ɗalibi, ya ɗauki tsumangiya, wanda wannan tsumangiyan ma ba za ta fasa jiki ba, ballantana a ce za ta yi kisa, sai ya doke ɗalibi da tsumangiya, sai wannan ɗalibin ya mutu sakamakon wannan dukan. Kaga ba kisan ganganci bane ba. Amma da za a zo sai a tarar da shi da gora, ya ɗaga yana rafka kaman ya buga mai a kai, kaga wannan za ku janye hannunku, ba mu a ciki, don dama tun da ka ɗauki gora ka yi niyan kai kisa ne. Jama'a, muna gane ai ko? Kaga ko da wurin hukuma za a je, idan ɗanka ya dawo gida ka gan shi da wani irin rauni, to idan an je aka tambayi shi mai makarantar cewa sanda ya yi duka da mai yi duka, idan aka kawo aka tsumangiya ne, misali tsumangiyan da duk dukan da za a yi ba za ta ji wa mutum rauni ba, za a ce to wannan kai uba sai dai ka yi haƙuri, ta kuskure ya faru, wannan babu ganganci a ciki. Amma sai a ga wani irin jibgegen katako, ko aka ga gora, ko aka ga wani pipe da ya ɗaga yake bugu da shi, kaga wannan bai da wani hanzari. In ka ce ka yafe, dama kai a wurinmu za mu ce to sakare ne kai. A kisan ganganci ka ce ka yafe, to sakare ne kai. Dalili ka ce kenan a ci gaba da yi. Jama'a, muna gane yayi ko? To kaga nan tunda kisan kuskure yayi ba da ganganci ba, nasaba zalika, wannan ya dace an tahmila anhu asabatuhu, su asibai, wanda ake ce ma'asibi shine wanda yake kusa da mutum ta hanyar namiji. Muna ganewa? Wanda kusancin shi da shi ta hanyar namiji ne, kaman kusancin shi da shi a ce matsayin ɗa yake a gare shi, ko matsayin uba yake a gare shi, ko matsayin ɗan uwa yake a gare shi, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. Mu an zo ma ana maganan cewa ɗan uwa, ba ruwanmu da mu ce wannan uba ɗaya ne, ɗan uwanka ne kawai, ba wani uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya. In dai ya kai ga cewa ma'ana an samu daga uban nan, to ba a kallon uwa. Mun fahimta ai ko? Wannan wato shine shi yasa ko wurin gado ne, duk da wannan ba na kauce hanya ba, ko wurin gado ne sai aka ce yau ga uwa, mutum ya mutu ya bar uwar shi a raye. Muna ganewa ai ko? Da ya bar uwar shi a raye, sai ya bar kuma ɗan uwan shi. Wannan ɗan uwan ya suke da shi? To ba ma cewa uwa ɗaya uba ɗaya kuke ko uwa ɗaya kaɗai kuke, dama a cire wanda yake uwa ɗaya dan baya cikin masu ƙarfi, amma wanda yake masu ƙarfi uwa ɗaya uba ɗaya da uba ɗaya. To idan mun zo sai aka ce bayi da kowa a duniya, ya mutu ya bar mahaifiyar shi a raye, sannan kuma ya mutu ya bar ɗan uwa, to nan ba ma cewa, za mu ce to wannan ɗan uwan Ta wani ɓangare ne? Idan dai uwa ɗaya uba ɗaya ne ko uba ɗaya ne, sai mu ce to uwar za a kasa dukiyan kashi uku, ita mahaifiya a bata kashi ɗaya, shi kuma ɗan uwa ya kwashe sauran. Aka za a yi. Jama'a, mun gane? To kaga wannan mahimmanci kenan. Shi yasa kaga mata da suke cutar da yara na abun nan ba su da wani abun da sauransu. Wannan ɗan uwan ya fi ki mahimmanci a wurin shi, wannan ɗan ya fi ki mahimmanci. Dan idan da za a same shi, ba fata ake yi ba, idan da za a same shi, aka same shi yayi kisa, ba za a zo a ce kisa na kuskure, ba za a zo a ce a nemi uwar ita ma sai ta biya ba, ba ta a ciki. Ita ba ta ciki, za ta ce yanzu wannan ku ya shafa. Za mu zo kan wannan bayanin. Muna fahimta ai ko? To yayin da ya zamanto cewa ba kisan gangance ba, kisan kuskure ne, nasaba zalika an tahmilu anhu asabatuhu. To wannan sai ya dace ɗan uwan shi asibai, wanda ake ce ma asibi shine wanda ya kusancin shi ga mamaci ta hanyar namiji, banda maganan ta hanyar mace. Ma'ana me dangantakanka da wannan, ko kuma kusancin shi da mutum wancan da na ce mamaci da yake na taɓo maganan gado ne. Idan an ce wannan asibinka ne, ana nufin kusancin shi da kai namiji ya haɗa ku. Kamar misali a ce wannan aure na ɗan uwa ne, uba ɗaya muke ko uwa ɗaya uba ɗaya muke. Wannan aure na ɗan uwa ne, mahaifin shi da mahaifina ubansu ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya suke. Wannan aure na shi wato da mahaifin da ya haife ni, ma'ana da kakana, ga alaƙarsu. Ma'ana dai ya zama namiji ya haɗa, ko a yi sama ko a yi ƙasa, duk inda dai aka yi, ko in an yi sama ko in an yi ƙasa, ta tushe ko ta reshe, za a ga cewa an samu ta hanyar namiji ne alaƙar da ke tsakani. Shi ake ce ma'asibi. Su ne in an sami irin wannan matsala to su ake nemowa. Jama'a, muna fahimta ai ko? Idan aka ce ma misali a yau uwa dai gata gata a raye, mamaci ya mutu ya bar mahaifiyar shi. To da ya tashi, mahaifiyar shi bata haifi kowa ba a duniya sai shi kadai. To amma shi uban ya haifi wani a duniya. To ko da wannan bai da rai, sai ɗan shi ke da rai. To idan ya tashi zai zo ya ce ne kawai to a raba dukiyar nan kashi uku, a baki kashi ɗaya, ni kuma kashi biyu zan tafi da shi. A ƙa'ida kenan. Amma ta rashin sa'a suka wuce mutum ɗaya, za a bata 1/6 ne, su kuma su kwashe kashi 5 in sun wuce mutum ɗaya. Don Allah maɗaukakin sarki cewa fa in kana lahu ikhwatun, idan ko yana da ƴan uwa, fali ummihi sudus, to 1/6 za a bata. Mun fahimta ai ko? Haka wata mata a nan garinmu haka aka taɓa yi, ta kawo ƙara wurin mahaifiya, take cewa wannan wani irin abu ne da yake su can shi ɗanta bai da ɗa, bai da jika, bai da mata, gashi ya mutu ya bar dukiya ya batta a raye, sai kuma ya bar ƴan uwan shi wanda suka haɗa uba ɗaya. Da aka tashi rabon gado aka bata kashi ɗaya, su kuma aka ba su kashi 5. Shine ta zo ta samu mahaifina, wannan wani irin mugunta ne aka yi? Sai ce ba mugunta ba ne ba, haka Allah ya tsara, haka aka ce a yi. Ke ta fishi ta taɓa ganganu. To wannan haka tsarin musulunci ya tsara. To shine ya ce kama annahum, kaman yanda su asibai, ma'ana wanda suke kusanci da mutum a ɓangaren gado, suna kusancinsu da shi ta hanyar namiji, yarithuna malahu, su za su gaji dukiyan shi, lau mata, da ya mutu. Mun gane ai ko? Wa kadhalika, to kamar haka ne, yahmiluna anhu al-khata, su za su ɗauke mai kuskure. Idan yayi kuskure to kansu zai dawo, su za su ɗauke shi kuskuren ma ba za a hada da shi ba, zai dawo kansu ne. Mun gane ai ko? Allazi waqa'a fihi, wanda ya auku cikin shi, min ghairi qasdin, ba tare da nufi ba. Mun fahimta ai ko? Ko kaman ana cacar baki sai tunkuɗe wani, ashe lokacin mutuwar shi yayi, yana tunkuɗe shi shikenan kawai, yana zuwa yana tunkuɗe shi, yana ja baya da baya, sai dai a ga ya faɗi ya mutu. Kaga ba kisan ganganci ba ne ba wannan. Da dai tunkuɗe shin da aka yi rami aka ga ya faɗa, sai a ce da gangan ne, dama ya tunkuɗe shi ne dan ya kashe shi.
Ko daga sama ne ya turo shi ya faɗo ƙasa, sai a ce wannan kisan ganganci ne. Amma a haka kaman a nan a fili, mun gane ai ko? A filin Allah haka, inda babu wani rami, inda babu wani makami, babu wani hatsari, ya ture wani ya faɗi ko bai faɗi ba, ainihin sai abin ya zo da ajali, kaga ba za a ce kisan ganganci yayi ba. Mun fahimta ai ko? Za a ce wannan kisa ne na kuskure. To saboda haka shi wanda yayi wannan kisan ba shi zai ɗauka ba, ƴan uwan shi asibai su ya hau kansu. Kamar yadda ko da mutuwa yayi bai da kowa wanda zai gaje shi, su za su taho su gado. Mun gane ai ko? Ammal muta'ammidu lil jarima, amma wanda yayi ganganci ta wajen aikata aiki na ta'addanci, fa hadha yahtassu jazaohu bihi, wannan sakamakon da za a yi ya keɓance shi. Su ƴan uwan za su ce babu ruwanmu, babu irin tarbiyyar da ba mu karanta ma ba, mun karantar da kai abin da yake daidai, amma zaɓinka kenan. Mun fahimta ai ko? Shi yasa dama ake ce musu aqila, to nan ba ruwansu. Walidhalika la tahmilu al-aqilatu amdan, saboda haka su aqila, ma'ana asibai, ba sa ɗaukan gangancin da mutum yayi. Gangancin da mutum yayi har in ya kai ga misali za a karɓi diya ne wacce za a tsananta wurin karɓarta don a wahalar da wanda ya yi wannan aikin, to fa fi malil jani, za a cira ne daga kuɗin wanda ya yi wannan gangancin. Mun fahimta ai ko? Wasu mata a Madina sai suka yi faɗa. Da suka yi faɗa, sai ɗaya daga cikinsu ya zamanto cewa abin da ta yi sai ta kashe ɗayar wajen faɗa da suka yi, amma ba kisan ganganci ba. Aka kawo ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To gashi ta bar dukiya, kuma ga ɗanta ta bari, ɗa da ta haifa, ga mijinta. Manzo Allah da ya tashi rabon gado sai ya raba gadon a tsakanin shi ɗan da mijin da ta bari. Su kuma ƴan uwa ya ce to ku kuma ku za ku biya diyyar da ta yi. Kaga su kenan me ya same su kenan? Ba abu su yanzu wahalar da ta jawo tana kansu, tunda ba da gangan ba ne ba. Amma daɗin da ta bari to bai kai gare su ba. Me ya hana kaiwa gare su? Tunda tana da ɗa, kaga bayan da za su samu ko? Tana da ɗa, bayan da za su samu. Da ma za a ce mijin ne kawai za a ce to in ya ci rabi kuma za a ba ku rabi. A'a, tunda tana da ɗa, ɗan nan ya kore su. Shi yasa wannan shine abin da ya kai ga ya hana musu gado. To ala kulli halin wannan dai shine bayanin. Shi yasa wannan yana nuna mana cewa malam dalilin da ya kawo mana wannan cewa idan an samu laifi na ta'addanci irin criminal acts, wato ya shafi wanda ya yi wannan ta'addancin, bai shafi kowa ba. In a ka'ida ce ta ilimi da manzon Allah ya zo da shi, ilimin da yake cikin Alkur'ani, wannan shine ilimin da ke cikin sunna, wannan shine abin da ya daidai da hankali, kuma wannan shine abin da ya kai ya dace. Mun fahimta ai ko? Saboda haka wani bai ɗaukar laifin wani. Wanda ya laifi, wannan laifin shi wannan. Kamar akwai wani ka'ida da ake yi na son zuciya da muka gani ake yi musamman kama a ƙasar Misira, wannan ka'idar da ake na son zuciya, wai abin da suke cewa alhasana ta khus wasayyi'a ta'um, wato wai kyakkyawa kai kaɗai ta shafa. In ka yi kyakkyawan abu ya shafi ka kai kaɗai, kai kaɗai za ka sha roman wannan abun da ka yi kyakkyawa. Wasayyi'a, amma in kai mummunan abu, ta ummu, ta game. Shi yasa idan mutum ɗan uwan shi ya laifi, ɗan uwan ya gudu, in an zo shi za a kama. Za a kama duk wannan da sauransu, babu ruwansu. In an zo kawai za a kama, za a ce me ai ɗan uwanka ne kawai, babu ruwan mu, an kama an haɗa har da kai. To kaga duk wannan ba daidai ba ne ba, wannan jahiliya ce. Mun gane ai ko? To mu kuma namu ba haka ake yi ba. Za a ce eh, an zo da ka'ida, duk wanda ya balaga in yayi laifi shi za a kama, haka mu ake aiko. To amma inda ɓannar take shine irin aiki na son zuciya da wasu daga cikin jami'an tsaro suke yi. Wani zubin ma da sanin shugabanninsu, idan an samu wani abu na ta'addanci da mutanen gari suka yi saboda rashin sanin mahimmancin doka da rashin sanin ƙarfin gwamnati, idan aka samu wasu suka faɗa ma jami'an gwamnati, ko mu ce jami'an tsaro, to idan an tashi an zo wurin kawai sai a yi kan mai uwa da wabi.
To kaga wannan kan mai uwa da wabin da ake yi, a kama kowa a ce laifin ya shafe shi, ko dai a kai ga asarar dukiya, ko ya kai ga asarar rai, ko ya kai ga a cutar da mutum, a wahalar da shi, wannan abin da ake yi jahiliya ne. An yi aiki, in ma dai an yi aiki da molanka ko kuma an yi aiki da son zuciya, kuma wannan jahiliya ne. Musulunci da ya zo ya kori wannan abin. Saboda haka ya kamata a daina, kuma ya kamata a gyara. Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara mana. Wannan wato mas'ala ta ƙare. Sai al-mas'alatul khamisatu wa tis'un, mas'ala ta 95, shine ta'ayirur rajulu bi naqsin fi ghairihi. Wato wani mutum idan ya tashi, wannan ɗabi'a ce irin ta mutane, idan ya tashi sai ya aibanta wani shi saboda wata tawaya da ke tare da shi. Mun fahimta ko? Shine a aibanta mutum saboda wata tawaya da ke tare da shi, kamar a kallo wani abu na halittan shi, a aibanta shi da wannan halittan. Mun fahimta ai ko? A aibanta shi da wannan halittan shine kamar yadda nan ya zamanto cewa ta'yirur rajuli bima fi ghairihi, wato mutum ya aibanta abin da wani yake da shi, shi ya kuɓuta bai da shi. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a ayyartahu bi ummihi, yanzu ka aibanta shi saboda mahaifiyar shi, ka wulaƙanta shi, kace dan baka mace. Kaga shi mahaifiyar shi ba baka bace ba, shi kuma wanda aka aibanta mahaifiyar shi baka ce. Saboda haka shi mai aibantawan, saboda shi ya kuɓuta daga wannan aibin, shi mahaifiyar shi ba baka bace ba, sai yake ganin baki kaskantacce ne. Kai da ma kake ba wata ta haife ka ba sai baka, kai da baka ce ta haife ka, mu ko ba baka ta haife mu ba. Kaga abin da yake nan. Shine manzon Allah da ya tashi ba shi amsa, maganar da ko wannan ta dame shi, ta tada mishi da hankali, ya ce innaka mru'un fika jahiliya, kai dai mutum ne wanda tare da kai akwai guguban jahiliya. To wannan abun ya tada mai da hankali, ya gaggawan tuba, kuma babu wani cikin sahabbai da ya ƙara irin wannan. Shi yasa sahabbai babu racism a cikin su, babu cewa wannan baƙar fata ne, babu cewa wannan ba Balarabe ba ne, babu wannan a cikin su. Don wannan magana da manzon Allah ya yi ta tsoranta su. Kenan abun nan da aka aiko ni na kora, kai akwai gugubin shi tare da kai. Abin da manzon Allah ya ce mishi kenan. Wannan maganar shi yasa ta tada mai da hankali. Jama'a, muna gane ai ko? To shi yasa kada ka yadda ka aibanta wani. Kaman ka aibanta shi, ka ce mishi mummuna saboda kai kana kyakkyawa, ko ka aibanta shi a ce mishi kabila. Ka san kamar haka zaka ji an faɗa, ce kai da ma kake kabila. Wannan kaga aikin Hausawa da Fulani kenan, suna kallon cewa wanda ba su bi kaskantacce ne shi, alhalin duk kowa an haife shi ɗa. Wato kallon ma da suke, ana kallon kawai kai in ba Bafulatani ba ne ba akwai wannan, kai in ba Bafulatani ba ne ba akwai sauran naƙasu a tare da kai. Ko ana nan ma ana jin ka, ana nan ana bibiya, wannan ko yaya yake yin Hausa? Idan aka ji akwai wani ɗan gurya-gurya, sai a ce kai, wannan fa yanda aka fi yana da yare. Ba ku lura ba, duk da aka yana da yare, asali ba Bahaushe ba ne ba. Kaga wato in kai ba Bahaushe ba ne, kai ba Bafulatani ba ne, wato akwai saura har yanzu baka cika ba. Ko kaga inda abun yake nan. Ko ka ji Bahaushe ya ce kai dai aje zuwa musuluncin bai rabe na duk irin wannan. Daga duk akwai wannan, akwai matsala a cikin duk irin wannan abubuwan. Eh, ko a ce tubabbe ne, haka za ka ga ake yi. Har daɗi ma ake ji a ce asalin ku tubabbe ne ba, kai tuba kai. Saboda Allah ba da zaran ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma ya kiyaye ka'idar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, mai bambancin mu da shi? Shikenan ya zama mu. To amma wannan matsalar tana nan. Mun fahimta ai ko? Za ka ga yanzu mutum idan aka ce ba Fulatani ne shi, ko Bahaushe ne shi, ko Babarbare ne shi, sai da za a ce wato Bakatafe da ya musulunta sai ya zo ya ce yana son auren 'yar shi, za a ga cewa in dai akwai hanyar da zai goce sai ya goce. Mun fahimta ai ko? Ta wani Bafulatani ne da ya tashi aka samu sai ya auri Bakatafiya. Wannan wani malamin mu ke ba mu labari, Da ya auri Bakatafiya, shikenan, kuma baya zama a gida. Wata ran sai ya zo hutu. To da ya tashi, ashe yaran da suka tashi irin Hausanta suka koya. Su ba Fulatanci ba Hausa. Ya ce, "La ilaha illa," ya ce, "Hausan ma an rasa ta, Fulatanci babu shi, to Hausan ma an kai ga an rasa, an rasa." Ya ce, "Wannan bala'i ya yi yawa, ba Fulatanci ba Hausa, an koma can wani abu na daban." To kaga dai irin wannan, kawai Musulunci shine abin kallo. Shi yasa da Manzon Allah ya zo sai ya yaƙi wannan abin. Ku kalla fa Abubakar, wani lokaci akwai wannan da ake ce ma Abu Sufyan, kafin ya musulunta ya taho. Da ya taho sai wato Bilal da Suhaib, dukansu ba Laraba ba ne ba. Shi Bilal baƙin fata ne daga Ethiopia, shi kuma Suhaib farar fata ne, ma'ana shi Bature ne, a Rumi, daga ƙasar Rome yake. Sai suka ga Abu Sufyan, sai suka ce, "Har yanzu takobin Allah ba ta katse wato abin da ya kamata ta katse na maƙiyin Allah ba." Suka faɗi magana mai kama da irin wannan game da Abu Sufyan. Shi kuma Abubakar radiyallahu anhu sai ke cewa, "Wannan dattijo daga cikin dattawan Qurayshawa kuke faɗi ma wannan magana?" Sai suka sake nanatawa. Sai Abubakar ya tafi ya kai ƙarar su wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Manzon Allah ya ce, "Ka je ka ba su haƙuri, ta iya yiwuwa ka fusata su ne, kuma har in ka fusata su sai Allah ya yi fushi da kai." Abinda Manzon Allah ya ce mishi kenan. Kaga babu maganan wani kala. Shi Abubakar Baƙuraishi ne, kabila da Manzon Allah ya fito cikinta, cikinta Abubakar ya fito. Shi ko Bilal ba Baƙuraishi ba ne. Suhaibu ba ma bai gara ma, Bilal ma ya ɗanyo kusa da wurin, shi ko wancan shi Bature ne ma. Abubakar ya je ya same su, ba saƙuri, suka ce, "A ɗan uwa, ba abinda mu muka yi nufi kenan, baka ɓata mana rai ba." Sannan hankalin shi ya kwanta. To saboda haka Musulunci bai yarda da racism ba, babu maganar racism ko ta kusa ko ta nesa. Sai me? Sai jahiliya. Su waye muka san su da su? Yahudawa su ne ke da racism, su aka san su da shi. Sannan sai Nasara, su ne ke da racism, su aka san shi da su. Shi yasa za ga cewa misali in dai aka ce maka wannan masu blue eye ɗin ne, babu wanda ya tsira a wurinsu. Duk wani wanda bai da wannan blue eye ɗin ba sa kallon shi a cikakken mutum. Shi yasa suka ce wai at least wai 2 billion people have to die. Kuma wanda suke so su mutu ɗin ba su cikin, wato ana nufin baƙaƙe da sauran colored, su ne kawai ba su da muhimmanci. Kuma duk wani resources da suke da shi ba za a ba su su yi amfani da shi ba, saboda su suna buƙata, su kuma ba su da muhimmanci. To duk wannan mu gane hanya ce ta jahiliya wannan racism ɗin, Allah ya kare mu. To wannan a sharhi ya ce, "Hadha fi qissati Abi Dharr radiyallahu anhu." Wannan ga kissa ne na wannan sahabi da ake ce mishi Abu Dharr. Wannan sahabi wanda shi saboda daga cikin alherin shi baya kwana da kuɗi. Idan ya samu kuɗi zai ɗauki wanda zai amfani da shi na amfanin shi da amfanin iyalin shi, sauran zai rabar. Abin da zai buƙata na gobe kuma sai in gobe Allah ya kawo, in ya samu abin da zai ci, sauran da ya rabar. Haka wannan sahabin yake, yana da gudun duniya. Mutum ne mai matuƙar gudun duniya. Mun fahimta ai ko? Mutum ne mai alheri. Lamma qala fi wahidin min afadilis sahaba min as-sabiqin al-awwalin ila al-islam, a yayin da ya faɗi wannan magana ga ɗaya daga cikin mafifita sahabbai, daga cikin wanda su ne na gaba-gaba, su ne na farko wurin karɓar Musulunci. Ƙala lahu, sai ya ce mishi, "Yabna sauda, ya kai ɗan baƙar mace." Li'anna ummahu sauda, domin uwar shi, domin mahaifiyar shi baƙa ce shi wannan sahabin. Qala lahu sallallahu alaihi wasallam, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce ma shi Abu Dharrin, "A ayyartahu bi ummihi, yanzu aibanta shi kai da mahaifiyar shi, wato mahaifiyar shi tana baƙa shine ya zama abun tsokana da abun tauyewa da nakasawa a gare ka. Innaka mru'un fika jahiliya, kai mutum ne wanda yake akwai gugubun jahiliya tare da kai. To shikenan, wannan magana ta tada mai da hankali, ya gaggawan tuba ya kuma canza. Tun daga nan kuma ba a sake samun wani daga cikin sahabbai da ya biyo irin wannan hanyar ba.
To fa ta'ayiru shakhs bi shay'in laysa fihi, aibanta wani mutum da wani abun da yake bayi tare da shi, wa inna ma huwa fi ghairihi, sai dai yana tare da wani shi, saboda kai kana ganin ka kuɓuta, ko ka ce ma wani kuturun banza, ko ka ce ma wani lalataccen makaho ko guntun banza, irin dai duk wannan abun da kai Allah ya kuɓutar da kai. Aw bi dana'ati nasabihi, ko ka aibanta wani saboda cewa a wurin dangantaka abin da ku kuke ɗauka su ne kashin baya, kamar yadda muka ba da misali. Mun fahimta ai ko? To huwa min umuril jahiliya, wannan yana daga cikin al'amuran jahiliya. Kamar yanzu a samu wani mutum wanda yake mu ce bakatafe ya musulunta, to su ga ɗabi'a irin ta wato Hausawa da Fulani da Bare-bari, suna ganin idan aka ce wannan mutumin bakatafe ne, a ai wannan third class mutum ne, haka ake gani. Ko kaman irin misali a can, irin yadda mutanen Shuwa da Bare-bari suke yi, yadda za ga sun wulaƙanta wasunsu, kamar za su wulaƙanta bolawa, za su wulaƙanta babur, ko za su wulaƙanta kare-kare ko margi da duk dai sauran irin wayannan. Wato kuma za ka ji sun ce wai da aka ce kai babur ne, ya ce wai keke ne, wato wulaƙanci ne. Ni za ka ce babur, da a dawo baya mana ma keke ne. To za gani duk irin wannan abun nan ɗin da ake yi. To wannan ba me yin wannan lalataccen mutum ne, akwai gugguɓin jahiliya tare da shi. Walaysa kullu man kanat fi khaslatin min khisalil jahiliya yakunu kafiran. Sai dai wannan maganar da aka ji mun faɗa, ba wai duk wanda yake da wani gugguɓin jahiliya tare da shi ya kasance kafiri ba. Ba mun ce wannan abun, wannan gugguɓin na jahiliya wanda ke tare da mutum ba wai yayi disqualifying ɗin shi ga zaman shi musulmi ba. A'a, yana nan a musulmi, amma musulmin da yake sakarai mara kima, wanda zai dinga wulaƙanta dangantakar wasu. Mun fahimta ai ko? Saboda haka babu wani dalili a yanzu mu a matsayin mu na wanda mun gane addini mu wulaƙanta wasu saboda kabilarsu, babu wannan dalilin. Saboda cewa wai shi ɗan kabila kaza ne, babu wannan dalilin. Wannan mas'ala ita ma ta ƙare. Sai mas'ala ta 96, iftikharuhum bi a'malihim at-tayyiba. Yana daga cikin hanya ta jahiliya yin alfahari da wasu ayyuka masu kyau. Idan mutum ya yi wani aiki na bajinta, ya dinga alfahari yana tinƙaho. Al-iftikharu bi walayatil baiti, kaman alfahari da cewa mu ne majibinta ɗaki, ɗakin Ka'aba. Fa zammahumullahu bi qawlihi, sai Allah madaukakin sarki ya ɓace su ta inda yake cewa, mun gane ai ko, mustakbirina bihi, suna masu girman kai da wato wannan kula da ɗaki da suke yi, ɗaki mai alfarma, sai suke girman kai. Wannan Allah yana suka ne ga waɗannan da suke kan tsari na addinin jahiliya, wanda suka zamanto cewa suna yin girman kai don hidiman da suke yi ma ɗaki mai daraja, don kuma hidiman da suke ma wato masu zuwa yin ibada ga wannan ɗaki mai daraja, don kuma hidiman da suke yi ga wasu daga da waɗanda ba su ba na daga cikin wato Larabawa. Wannan duk yana daga cikin al'amura na jahiliya. Shi yasa wannan abun da suka kasance suke yi kenan. Malam yake ce mana min masailil jahiliya, yana daga cikin matsaloli na jahiliya, annahum yaftakhiruna bi qiyamihim ala al-mashaa'ir. Su sun kasance suna alfahari dan tsayuwar da suke yi akan abubuwa na take na ibada na addini. Bisadanatiha wa tanzimiha, dan kawai dai su ne ke da wato kula da tsare-tsare. Wa rafadatil wafidina ilaiha, dan kuma su ne ke da ɗaukan nauyin ciyarwa da ɗawainiya ga waɗanda suke baƙi da suka zo wurin. Wasiqayatil hajiji, da kuma su ne suke da ɗawainiya ta wajen wato shayar da masu aikin haji. To fa hum yaftakhiruna bi hadha al'amal, sai suke yin alfahari da wannan aikin da suke yi. To duk wani aiki na alheri da kake yi saboda Allah, Kake yi ga Allah kai tsaye ko kuma kake yi wanda ya shafi wato taimakekeniya, idan kuka zo kuna alfahari da wannan aikin, to wannan ku sani cewa an rabu da tsari na musulunci, an komo kan jahiliya. Mustakbirina bihi, suna masu girman kai da hakan, ai bi wilayatul baiti, saboda jibinta ɗaki, ma'ana dan ya su ne majibinta wannan ɗaki, wa bi khidmatil baiti sharif, dan kuma hidiman da suke ma ɗaki mai kima da daraja, wa bi khidmatil wafidina ilayhi, dan kuma hidiman da suke ma waɗanda suke baki suka zo domin yin ibada. Yaftakhiruna bi hadha, suna yin alfahari da wannan abu da suke yi, ala ghairihim, akan wasun su, min al-arab, daga cikin Larabawa. Fa hadha, yin wannan, min umuril jahiliya, yana daga cikin al'amura irin na jahiliya. Li'anna khidmata buyutillahi ibada, domin yi ma ɗakunan Allah hidima ibada ne. Fala yajuzu lil insan, baya halatta ga mutum, an yaftakhira bil ibada, ya dinga alfahari wai dan yana yin wani aiki na ibada ga Allah, yana mai yin alfahari. To Allah kake wa gori? Li'annahu yataqarrabu biha ila Allah, domin wannan aikin kana yi ne kana neman kusanci zuwa ga Allah. La yuridu sana'a minan nas, ba wai kana yi ne dan kana neman yabo daga mutane ba. Wal madh minan nas, ba ka yi, ba wai kana yi ne dan kana neman mutane su dinga koda ka ba. Bal yahmadullah, yana gode wa Allah ne, an ja'alahu, da Allah ya sanya shi, mimman yaqumuna bi hadha al'amal, daga cikin waɗanda suke tsayuwa da wannan aikin, duna an ya takabbara bihi, ba tare da yayi girman kai da wannan aikin da yake yi ba, au an yaftakhira bihi, ko yayi alfahari da wannan aikin da yake yi. To fahum, su waɗanda suke yin amfani da ka wajen ibadarsu ko son zuciya, badalan min an yu'minu bir rasul, maimakon su imani da manzan Allah, wa bil kitabi, maimakon su imani da alqur'ani, wa yattabi'uhu, kuma su bi alqur'ani, su bi manzan Allah, yaftakhiruna bi amalihim fil baiti, sai suke alfahari da aikin da suke yi ga ɗakin Allah. Wa yazunnuna, suke zaton cewa, anna hadha yakfihim, wannan ma ya ishe su, an ittiba'il kitabi, wannan ya ishe su ba ma sai sun bi alqur'ani ba, wattiba'ir rasuli sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da suke ya ishe su ba sai sun bi manzon Allah ba ga abin da ya zo da shi na addini. Hadha wajhu dhammi lahum, wannan shine fuskan zargi da batancin da Allah ya yi musu, annahu mu'tadu an ittiba'il kitabi bi khidmatil bait. Wasu suna ganin musanyen da suka yi, wato shine yi ma ɗaki hidima, suka kuma aje bin littafin Allah. Zannan minhum annaha takfihim, suna zaton cewa wannan hidiman da suke yi ga ɗakin Allah da hidiman da suke ma alhazai da sauransu, wannan ya ishe su kaɗai, ba sai sun bi manzon Allah ba, sai sun bi littafi ba. Fa hadha min umuril jahiliya, wannan ƙarara yana daga cikin al'amura irin na jahiliya, ma'ana yin amfani da molanka ko kuma yin amfani da son zuciya bayan bayyana gaskiya. Wallahu jalla wa ala yaqul, Allah wanda ya girmama ya ɗaukaka yana cewa, aj'altum, yanzu kun sanya, siqayatal haji, shayar da mai aikin haji, wa imaratal masjidil haram, da rayar da masallaci mai alfarma. Ku yanzu a wurinku wannan kaman amana billahi wal yawmil akhir, daidai yake da wanda yayi imani da Allah ya kuma yi imani da rana ta ƙarshe? Wato yanzu ku a wurinku bari ku dinga shayar da alhaji, bari ku dinga rayar da ɗakin Allah mai alfarma, ta share shi, ta tsaftace shi, ta sauran abubuwa, amma ba za ku yi imani da Allah ba, ku yi tunanin daidai kuke da wanda ya yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, wajahada fi sabilillahi, kuma yayi jihadi domin ɗaukar kalmar Allah? La yastawuna indallahi, da wa'annan da wa'ancan ba sa taɓa zama daidai a wurin Allah, kuma Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimai. Na'am, haka ne. Siqayatul hajji, shayar da mai aikin haji, wa imaratul masjidil haram, da kuma wato rayar da masallaci mai alfarma, amalun salih, aiki ne na gari. Walakin sai dai la yaftakhiru al insanu bi hadha, kada mutun ya alfahari da wannan, wa yadhunnu annahu yakfihi, ya zaci cewa wannan kadai ya ishe shi. Bal alaihi an yasama bil a'mal as-salihati al-ukhra, ya wajaba gare shi da ya zamanto cewa ya bayar da gudunmuwan shi wajen ayyuka na gari waɗanda ba wannan ba, allati hiya ajallu min siqayatil hajj, wanda sun fi wato shayar da mai aikin haji Wa imaratul masjidil haram, kuma sun fi rayar da masallaci mai alfarma. Wa hiya, shi wannan shine aljihadu fi sabilillahi, yin jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, dan kalmar kafirci ta kaskanta, kalmar musulunci ta ɗaukaka. Wal imanu billahi, da yin imani da Allah shi kadai tare da yin jifa da gumaka. Wal hijratu, da ƙaurace ma duk aiki na ɓanna, da kuma ƙaurace ma inda ake hana ka addini. Wa amalun jalila, da kuma sauran ayyuka masu daraja. To fal insanu, mutum, la yaqtasiru ala amalin, kada ya takaita akan wani aiki guda ɗaya, wa yazunnu, ya dinga zaton cewa annahu yakfi, wannan aikin ya ishe shi. Jama'a, muna gane ai ko? Kada mutum ya takaita akan wani aiki guda ɗaya, ya zaci cewa wannan aikin ya ishe shi. La siyama, musamman ma, idza dhanna annahu yakfihi an ittiba'i alqur'ani was sunna, yana ganin wannan ma ya ishe shi, ba sai ya bi alqur'ani ba, ba sai ya bi sunnan manzon Allah ba, dan ganin cewa wani aiki mai kyau da ya zaba yake yi. To babu ko aikin da ya kai bin alqur'ani da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal ana, a yanzu, hunaka man yadhunnuna, a nan akwai masu zato, anna sukunahum fi Makka, su su zauna a garin Makka, wal Madina, su kuma zauna a garin Madina, takfihim, wannan kadai ya isa, anil amali, ba sai sun yi aiki ba, zaman su a garin Makka ya ishe su, ba buƙatar su je su yi aiki, ba sai sun je sun dinga yin jami'i ba, ba sai sun je sun yi dawafi ba, ba sai sun je sun yi ayyuka na alheri ba. A'a, tunda su mazauna garin Madina ne shikenan, ko tunda su mazauna garin Makka ne shikenan. Mun gane ai ko? Hatta qala qailu, Muhammad cewan sai yayi, annaimu fihi, mai bacci, yani alharam, a cikin harami, khairun, ya fa alheri, min alqaimu fi ghairihi, daga wanda ya tsaya a wani masallacin da ba harami ba. Kamar yanzu kai idan ka tsaya a nan masallacin, kana bayan sallan magariba ka tsaya har sallan isha, to da wanda ya zo kuma shi kawai bacci yayi a cikin masallaci mai alfarma, suka ce wai ya fi ka, wai ya fi ka kai da kake tunda ba masallaci mai alfarma kake ba, shi ko yana bacci cikin masallaci mai alfarma, kai kana nan kana karanta alqur'ani ko kana yin zikiri ko kana salatin manzon Allah, ya fi ka a cewar su. Malam sai ya ce wa hadha ghururun min ash-shaytan, to wannan daga shedan ne, shedan ne ke rudan mai baccin, ya hana shi da ya aiki, ce kai kwanta kawai, wannan ya riga ya gama da shi, shedan ya rabke shi. Jama'a, muna gane ai ko? To wannan tsantsan jahiliya ce, Allah madaukakin sarki ya kare mu baki ɗaya. To shi yasa wannan su ne al'amura ɗin na jahiliya kamar yadda ake jin su ɗaya bayan ɗaya. Allah muke roƙo da ya kare mu da kariya irin tashi. To za mu dakata a nan. A gaba kuma idan Allah ya kai mu gobe, na ni ne zan yi karatu gobe cikin yarda Allah subhanahu wataala, za mu tashi akan mas'ala ta 97 kenan. Mun gama da mas'ala ta 96. Da fatan Allah ya datar da mu akan duk abin da muka tasa a gaba. Allah ya sa albarka da nasara kan shi. Duk abin da muka sa a gaba, Allah ya sa mishi albarka, Allah ya sa mishi nasara. Kuma lalle ne a dage a yi ta aikin alheri, a dage kuma jama'a a fito da kuɗi a bayar. Yau wani labari da na ji, wallahi labarin nan ya girgiza ni, ya bani tsoro. Da wani yake ba da labari ya ce shi ne ya je zai yi ma wani mamaci wanka, kuma wannan mamacin a nan Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, suna daga cikin multimillionaires. Wannan bawan Allah ya mutu, za a yi mishi wanka. Ko da aka zo za a mishi wanka, da aka tafi, wato daga inda ya rasu, sai aka ce to a kai shi gida a yi mishi wanka. Sai matar shi ta ce ba za a shigo mata da shi gida a yi mai wanka ba, a je can masallaci a yi mai wanka, amma ba za a shigo da shi nan gidanta ba. Kuma kun san yanzu wani abu da ake samu, wato mata idan suka kai wani irin mataki suka riƙa, in suka riƙa shine idan suka haihu da kai suka hayayyafa da 'ya'ya da yawa, to 'yan uwanka sai su ce ba sa buƙatar su. Wani zubin ma sai a nemo wani fukatacce daga ƙauye, sai a ce ba dai wannan ba, wali alwali ne kawai ake buƙata zai yi ba, idan an tawo aure a nemo wani fukatacce daga ƙauye, shi ma na kusa da ɗan uwan ne. Ku da kuke mafi kusa da ɗan uwan sai a aje ku a ce wa'annan idan sabu ɗaya yake, bar ta alaka daga wancan ƙauyen, aka ba shi ₦10,000 jikin shi na rawa, ya ruga da gudu, sai a zo a ce ai gashi nan shi zai wali, ku kuma babu ruwanta da ku, ba ku da rabo na gado, an riga an kore ku, ba wani abu da sauransu. To duk wannan irin matan da suka riƙa yanzu harkan da suke yi kenan, inda suka samo kenan. Zaka ji ta ce akwai wata ma da aka ce Daga ciki ya ce, ai mai gidan ne ya bani mota. Cikin motar mai gidan ta ce, a kana da rubutacciyar takarda na cewa ya baka wannan motan? To ka aje ta ko mu haɗa ka da 'yan sanda. Ce aje wannan motan ko mu haɗa ka da ɗan sanda. In kuma kana da rubutacciyar takarda ko shaida da ya ce wannan motar taka ce, a zalimi kana son ka ɗauke wa magada motar su, to ka kawo. In ba haka ba kawai ba ta buƙatar su kawai. Mata yanzu yawanci in suka riƙa ma da sauran suka riƙa, namijin ba sa buƙatar shi, so suke kawai a tura ingiza ya tafi su ci gaba da rayuwarsu. To shi yasa abin sai an yi hankali, sai an sa ido, sai an yi zaɓe wurin aure. Wani zubin za gani, shi yasa zaka ji muna yin magana da sauransu. Wani zubin wallahi in ka kaga Abdullahi bin Mas'ud, lokacin da Usman bin Affan bayan matar shi ta rasu, shi Abdullahi bin Mas'ud, sai Usman ya ce, to mu ɗaura maka aure da budurwa mana, ta tuna maka abincin da ya faru a baya, ta tayar da ƙuruce ka. Sai ce, to in haka ce, to ai manzon Allah ya ce mana lokacin muna matasa, duk wanda zai iya yin aure kuma zai iya ɗaukan ɗawainiya da ya yi aure. Wato sai ga mai a yanzu ni ba ta su nake ba. Kaga wani zubin mutum ya shekara 70 ya nemo irin matan nan yan gari, irin wayannan matan yan gari wanda idan ta gaggar ya goge, wallahi abin ayi abu a hankali. Allah madaukin sarki ya kare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.